Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 128. A wannan karon za mu tattauna game da wata gagarumar zanga-zanga wacce ba a taɓa ganin irin ta ba a gwamnatin Benjamin Netanyahu a cikin haramtacciyar ƙasar Isra'ila, inda aka sami gangami na mutane waɗanda suka fito wannan zanga-zanga, kuma adadin ya ta ƙaruwa. An fara gudanar da wannan zanga-zanga a birnin Kudus, daga baya ta fantsama har sai da ta kai ga manya-manyan jami'an gwamnati da yawa daga cikin wato mahukunta waɗanda ke cikin wannan gwamnati sun mara wa ƙudurin da ya sa ake wannan zanga-zanga baya. A halin da ake cikin yanzu, Benjamin Netanyahu yana cikin tsaka mai wuya. Kai, an ce ma shugaba Biden shi kansa sun fara zaman doya da manja, yana ganin cewa yanzu lokaci yayi da dole za a tsagaita wuta. Ba wai don tausaya Falasɗina ba, sai don jin tsoron abin da ka iya biyo baya. Muhimmin abu na biyu da zamu tattauna akai shi ne za mu gabatar muku da wani ɓangare na mai magana da yawun Bataliyar Qudus, wato Abu Hamza, inda ya jaddada matsayinsu cewa za su ci gaba da yin wannan yaƙi tare da yin tsokaci akan wasu nasarori da suka samu cikin wannan yaƙi. Waɗannan su ne muhimman abubuwa guda biyu waɗanda za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. An jima ana musayar yawu tsakanin Isra'ila da Hamas game da musayar fursunoni. Tun bayan musayar fursunoni wacce ta gabata, wacce aka ci nasarar kuɓutar da wani adadi na Falasɗinawa da wani adadi na Yahudawa, da ƙarshe dai ba a sake cimma matsaya game da wannan yarjejeniya ta musayar fursunoni ba, kasancewar Isra'ila sun ginda sharaɗin da ba zai yi Hamas su karɓa ba, haka zalika Hamas sun ginda sharaɗin da wato zai wahala Isra'ila ta amince cikin sauƙi. Mun riga mun yi bayani akan sharaɗin Isra'ila tun a baya. Isra'ila tana so Hamas su ajiye makamai su fice daga cikin ƙasar, Falasɗinawa su daina ɗaukar makamai, kamar yadda Hamas suke da ƙuduri su ma na cewa ba za a tsagaita wuta wannan yaƙi ba sai Isra'ila ta janye gaba ɗaya daga cikin zirin Gaza. Kai, daga cikin sharaɗin sa ma har da Isra'ila ta mayar da abin da ta lalata na cikin ƙasar. To kaga wannan sharaɗin Isra'ila tana ganin in ta karɓe shi an ci galaba a kanta, kamar da su ma can suke ganin sharaɗin Isra'ila idan suka karɓa an ci galaba ne a kansu. Sakamakon fahimtar da Isra'ilawa suka yi, musamman dangin fursunonin yaƙi waɗanda ke hannun Hamas waɗanda suke garkuwa da su, cewa Benjamin Netanyahu kwata-kwata bai damu da maslahar fursunonin yaƙi ba, jinanan waɗannan Yahudawa bai dame su ba, kai ci gaban ita kanta Isra'ila ɗin a matsayin ƙasa a Gabas ta Tsakiya ba shine haƙiƙanin manufa da damuwar Netanyahu ba. Manufarsa shine manufar kai da kai, manufa ce ta siyasar kansa, ya za a yi mulkin sa ya ɗore ta kowane hali, ko da hakan yana bayuwa ga ainihin kashe waɗancan fursunonin yaƙi, ko da hakan zai iya bayuwa ga faɗawar Isra'ila cikin matsala. Yayin da suka fahimci wannan, sai suka fara gabatar da wata zanga-zanga ta musamman, wacce wannan zanga-zanga an faro ta daga birnin Kudus, an shiga majalisar dokoki ta Isra'ila. Jami'an tsaro sun zo sun yi yunƙurin hana 'yan zanga-zanga shiga, amma dai sun yi ba ta kashi da su, suka haura katangu suka kutsa ciki. An samu doke-doke tsakaninsu da jami'an tsaro. Wace manufa ce ta sa suke wannan zanga-zanga? Manufar su shine na ɗaya, suna so a yi musayar fursunoni. Suna so a yi musayar fursunoni, suna so su tirsasa Netanyahu akan ya amince a yi musayar fursunoni domin kuɓutar da waɗancan mutane. Domin kuwa suna da yaƙinin cewa Netanyahu kwata-kwata ba damuwarsa ba ne waɗancan mutane. Domin a halin da ake ciki a yanzu an ce an kashe fursunonin yaƙi sama da mutum 60 waɗanda ke hannun Hamas, duk sakamakon har-haren Isra'ila akan al'ummar Falasɗinawa, kamar yadda mun sha ji sun fito da kansu sun shaida ta cewa har-haren dabbanci da Isra'ila ke kaiwa kan fararen hula yana shafar fursunonin yaƙi, yayin da wasu daga cikin fursunonin yaƙin suke mutuwa saboda rashin wadataccen magani, saboda Isra'ila ta jefa al'ummar Gaza a cikin matsalar magani sakamakon ƙawanya da ta mata, ta hana a shiga mata da kayan agaji. Idan an samu Falasɗinawa da suka mutu saboda rashin wadataccen magani, to fa za a samu fursunonin yaƙi da ke hannun Hamas su ma za su mutu ta dalilin rashin magani. Idan yunwa ta kashe wasu Falasɗinawa, yunwa za ta kashe wasu cikin Yahudawa. Idan harbe-harben su ya sa gini ya faɗo kan wasu Yahudawa, Falasɗinawa sun mutu, to fa harbe-harben su zai bai ga ainihin gini ya faɗa kan wasu Yahudawa su mutu. Hakan ne yasa aka samu adadi mai yawa na Yahudawa suka mutu, wanda an ce kimanin mutum 65 ko 66 ne suka riga mu gidan gaskiya daga cikin waɗannan fursunoni. Da haka 'yan zanga-zanga suna da yaƙinin cewa Netanyahu ba damuwarsa al'ummar Isra'ila ba, kawai damuwarsa menene, ya za a yi mulkin sai ɗore. Da haka suka aiwatar da wannan zanga-zanga. Daga cikin manufofin zanga-zangar suna kira da a tsagaita wuta, saboda abin ya ishe su, kullum hare-haren rokoki na ci gaba da yawo a sararin samaniyar su, hare-haren da wato Saraya al-Quds, Bataliyar Al-Qassam, Hezbollah daga Lebanon ke kaiwa kansu. Haka hare-haren Houthi a cikin tekun Bahar Rum, tekun Bahar Maliya, duka suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka jefa Isra'ila cikin matsala. Da haka suna so a tsagaita wuta a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Haka zalika daga cikin manufofinsu Shine suna kira da a gaggauta zaɓe. Me yasa suka shigo da gaggauta zaɓe cikin manufofin zanga-zanga su? Ba wata manufa ce ta sa suka shigo da hakan ba a wannan lokacin, tare da cewa lokaci ne na lallashin Netanyahu ya amince da buƙatar su, amma suka shigo da abin da zai iya fusata shi, shine so suke su ga ƙarshen mulkin sa. Sun gaji da gwamnatin Netanyahu, musamman wannan yaƙi wanda bai haifa musu ɗa mai ido ba. Allah kaɗai san adadin Isra'ila, wato asarar da Isra'ila ke tafkawa, da adadin girgizar da tattalin arzikin ta a cikin wannan yaƙi, da adadin gararin da wato ko aka jefa ƙasar a ciki, domin Isra'ila duk da yanzu tana nuna kamar ta ci nasara a wannan yaƙi, to amma fara kashe mata sojoji da yawa, kuma ita ma tana fuskantar asarori, kuma akwai barazanar cewa nan gaba wannan yaƙi yana iya canza salo, kisa ya koma kan Yahudawa, domin waɗannan al'ummar Falasɗina da ake ta kashewa, ake masa kisan kiyashi a wannan yanayin, shin kuna gani za su manta yaransu masu tasowa? Yaro ya taso an kashe mahaifinsa a gabansa, an kashe mahaifiyarsa a gabansa, an kashe ɗan uwansa a gabansa, ya ga an rusa gidansu, an rusa ta maƙwabtansu, an rusa masallacinsu, ba wanda aka ji kai a cikinsu. Kuna ganin irin waɗannan yaran sun taso za su ji kan waɗanda suka yi musu wannan? Ba shakka Yahudawa masu hankali suna jin tsoron makomar wannan yaƙi, suna jin tsoron abin da ka iya biyo baya. Wannan na abin da ya shafi ɗaukar fansa wanda Larabawa za su iya yi a kansu kenan. Amma abin da ya shafi hukuncin duniya, suna jin tsoron wasu ƙasashe daga gefe irin su Rasha, su China. Tafiya za ta iya tafiya, wani yanayi ya zo a iya hukunta Isra'ila akan wannan abu da ta aikata. To 'yan ƙasa suna da yawa ba sa goyon bayan wannan abu, kamar yadda ba ma daga cikin gida ba, daga waje za mu ga Amerika, Ingila, za mu ga an yi zanga-zanga, gagarumar zanga-zanga, ko ana kan yi kullum. Kusan a 'yan kwanakin nan ne ma zanga-zanga ta lafa, amma da ana yawan yin zanga-zanga, balle uwa uba cikin ƙasashen Laraba, Yaman da suke yin zanga-zanga a wani dafifi da kullum adadin karuwa yake. Ba shakka wannan duka yana nuna yadda aka gaji da wannan gwamnati. Da haka daga cikin manufofinsu shine akwai manufar wato kifar da Benjamin Netanyahu, shi yasa su kira da ayi zaɓe. To suna ganin cewa za su kifar da shi da ƙuri'a. Saboda haka wannan shine halin da ake ciki. Kuma abin mamaki, wannan zanga-zanga kullum adadin masu yin ta ƙaruwa yake, hatta kai ma ga wasu daga cikin jami'an gwamnati. Misali, shugaban cibiyar leƙen asiri ta Isra'ila Mossad ya fito ya goyi bayan ƙudurinsu na cewa a ainihin wato a yi musayar fursunoni. Haka zalika ministan yaƙi na ƙasar Isra'ila shi ma ya goyi bayan ƙudurinsu na cewa a yi musayar fursunoni. Wannan musayar fursunoni da suke cewa sun yarda a yi, ita kanta Isra'ila da uwar ta Amurka suna da nasa ƙudurin na a yi musayar fursunoni, sai dai ƙudurinsu ya sha bamban da na Hamas a bisa nasu sharuɗan suke nufi. Amma waɗannan jami'ai da suke kira da a yi, ma'ana kira suke da Isra'ila ta amince da sharuɗan Hamas, ta janye sojojinta daga Gaza, a daina kashe fararen hula, a dakatar da wani yaƙi na dindindin, su bi sharaɗin da Hamas ta kawo musu domin fitinar ta tsaya iya nan, ɓannar ta tsaya da asarori su dakata iya nan. To sai dai wancan mutum fa Netanyahu yana nan kan bakansa, yana ci gaba da wannan yaƙi. Sai dai kamar da wasu rahotanni suka nuna, ya fara fuskantar matsin lamba daga ubangidansa wato Biden, cewa Amurka ta fara ɗaukar zafi sosai. Matakin da ake ciki har ta kai ga shugaba Biden ya yi maganganu kausasa ga shi Benjamin Netanyahu, ya nuna cewa lallai dole ne sai an wato ko tsagaita wuta ɗin nan. To sai dai waɗannan maganganu da ake cewa Biden ya faɗa ko Amurka ta faɗi ko wasu cikin jami'anta, magana ta gaskiya bayan muka saba jin su ba bakin kalamai ba ne a kunnuwanmu, mun saba ji, sai ko muka cewa ashe drama ce aka shirya. Da haka zama ba mu da yakinin cewa ba drama ce aka shirya ba. Wataƙila su dakarun Falasɗina suna da masaniya akan hakan. Shi yasa har yanzu idan za su yi magana sukan kira shi wato Amurka da cewa ita ce babban shaidani, wato abin da mu da Hausa muke cewa kan ma uwar ƙani. Allah Ubangiji ya kyauta. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine wato jawabin Abu Hamza, kakaki na bataliyar Sarayar Qudus, inda a cikin jawabansa ya nuna cewa za su ci gaba da yin wannan yaƙi sai fa sun ga abin da ya tura buzu naɗi, tare da yin tsokaci akan irin nasarorin da suka samu. Ba mu da lokacin da za mu iya ɗauko maganar Abu Hamza, sai dai za mu ɗan taƙaita. Da farko dai ya fara da ayar da Allah ya ba mu labarin cewa ainihin wa qadaina ala bani isra'ila fil kitabi la tufsiduna fil ardi marratayn wa la ta'luna uluwan kabira. Mu wa banu Isra'ila mun hukunta wa banu Isra'ila ta fuskar kaddara a littafin su, ma'ana mun ba su labarin abin da zai faru da su na kaddara a ƙarshen zamani nan gaba, cewa za ku yi ɓanna sau biyu, wala ta'alunna uluwan kabira. Cewa Allah ya ba da labarin cewa mai idan alƙawarin ɗaya su yazo za a aiko da wasu mayaƙa su yaƙe su, su fajasu khilal diyar, su bi cikin gidaje su kaza su kaza. Ya buɗe da wannan aya tare da ambata wani ɓangare na jarumtarsu da jajircewarsu a wannan yaƙi. Daga baya ya tabbatar da wasu abubuwa ga kaɗan daga cikinsu.
أولا، نواصل برفقة فصائل المقاومة الأبية معركة طوفان الأقصى الخالدة.
Yake cewa muna ci gaba da yaƙin dufanin Ƙudus na dindindin tare da haɗin gwiwar sauran ƙungiyoyin muƙawama.
A bisa matakin tsaro da na soji da na al'umma da kafafen watsa labarai cikin jajircewa da jarumta da tabbatuwar da taimako ne daga Allah. Har yanzu mu Sarayar Qudus a wannan wata na Ramadana mai albarka muna haɗa aiki tsakanin ayar jihadi da ayar azumi a gabar tekun yammacin Jordan da zirin Gaza da cikin Syria da Lebanon. Muna tunkuɗe rukunin sojojin maƙetata kuma tawagar abin kunya. A kowace rana muna aiwatar da gagarumin aikin soji da muhimman ayyukan jihadi masu albarka wanda muke sanar da su a kowace rana a kafafen yaɗa labarai. Daga ciki akwai ruwan wutar rokoki a dukkan guraren da aka ci tazara a dukkan matsugunan 'yan sihoniya domin martani ga kutsen ta'addanci kan 'yan ƙasarmu. Haka zalika aikin harbi da tada bama-bamai a kan motoci da tankoki da buldozoji na 'yan sihoniya tare da kai musu hari da makamai masu linzami na Tanadum da RGP da saitattun rokoki da tada bama-bamai a bakin gidan ƙasa a inda sojojin makiya suka taru, wanda hakan yake bayuwa ga kyakketa sassan jikinsu. Kamar da muka ambata muku, waɗannan kaɗan ne daga cikin kalaman Abu Hamza, waɗanda a cikinsu ya faɗi jajircewarsu da kuma yadda suka ci gaba da wato kisa ga sojojin Isra'ila da ke kutse a cikin zirin Gaza, game da tabbatar da cewa fa wannan yaƙi za a yi ta yinsa har abada. Ma'ana a ra'ayinsu su addini suka ɗaukar shi, ko addini ba a daina har sai an koma ga Allah. Su 'yan sihiyoniya su ne suke da wata mafita a manufa wacce suke ganin in sun ci mata shikenan, in sun ga bayan Hamas sun ƙwace iko da zirin Gaza shikenan. To su kuma Hamas ra'ayinsu suna ɗauka wannan abu wani abu ne na addini da za su yi ta yi har su koma ga Allah, suna fatan ma mutuwa ne a kai. Daga nan gurin ya yi jawabai na miƙa godiya ga dakarunsu da waɗanda ke tallafa musu daga cikin shugabanni na wato ƙungiyoyi na kamar Husi. Ya aika saƙo zuwa ga dakarun Yaman da ainihin Hassan Nasrallah wanda ke jagoranta Hezbollah da Iran da sauransu daga cikin waɗanda suke tallafa musu. Da ma wasu bayanai waɗanda kamar da muka ambata babu isasshen lokacin da za mu hakaito muku su.
Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama. Daidai da abin da ya bayyana a gare ni, yanayin yadda abubuwa suka taho, ba shakka alamu sun nuna cewa wannan yaƙi ya taho ƙarshe. Domin alamu sun nuna cewa Netanyahu dole zai rusuna wa buƙatun da yake amincewa da su a baya. Saboda in ma ba su amince an dakatar da wannan yaƙi ba, to fa asarar da za ta iya biyo baya ga Isra'ila Allah kaɗai san nawa ce. Domin kusan rabin shekara ana ta wannan yaƙi. A cikin rabin shekara ɗin har yanzu babu abin da ya raunata dakarun Falasɗina daga cikin wato ƙungiyoyi na muƙawama. Har yanzu ba abin da ya raunata su, irin rokokin da suke amfani da su su ne, sai dai ma ka ji an ce sun shigo da wasu sababbin makamai. Haka zalika mayaƙan su kullum adadin su karuwa yake yi. Madadin ka ji an ce an kashe masu yawa ko an kama kaza sun tafi, da haka an raunata yawan su, sai dai ka ji kullum sababbi suna ƙara tuttuɗuwa. Da haka yaƙi ne tsakanin Falasɗinawa da ainihin wannan gwamnati ta 'yan Sihiyoniya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mu tare ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.